Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sa ya ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da ahalinsa da alayen shi da sahabbansa masu albarka da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. Mu kuma Allah ka ƙara mana ƙauna da soyayya ta ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Al'ummar jihata ta Kano da al'ummar Najeriya da waɗanda suke jin mu ta manhaja ta zamani a duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To kamar tambayar da kai, shi maganar tattalin arziki, za ka ga cewa watan ba ta maganar 'yan ƙasa ake ba, ta maganar iyayen gidansu suke yi, wanda suke ganin su ne suke da rayuwarsu, su ne suke da mulkinsu. Idan suka ɓata musu rai, gani suke ma mulkin zai rabu da su, saboda abin da yasa dukansu babu wanda imani da cewa Allah ne yake ba da mulki. Suna ganin dabaru da wayo da kuma kama ƙasa da sauran irin waɗannan ƙasashen da suke zuƙar jininmu suke ba nasu al'ummar don su rayu, lokacin kuma da shugabannin ƙasa suke ɗaura gindin sun yarda nasu su shiga duk baƙar wahalar da za su shiga, amma su samu yadda ta iyayen gidansu Turawa kenan. Wannan kowa ya san wannan. Amma idan ba haka ba, gwamnatin Najeriya, irin halin matsi da kunci da al'ummar Najeriya suke ciki, wannan duk mai hankali zai yarda cewa ba maganar tattalin arzikin Najeriya ake yi ba, maganar tattalin arzikin Turawa iyayen gidansu da suka ɗaure musu gindi suke yi. Amma mun san cewa zalunci baya ɗorewa, domin Allah subhanahu wata'ala ya hana zalunci, ya haramta a kansa. Don haka duk mutumin da yi zalunci wallahi ba zai kai ba. Idan mulki kake yi, Allah ya baka tsawon kwana, kai mulki har shekara 8, to ba wai ƙaunarka Allah yake yi ba. Babu wannan Allah yake ƙauna irin wannan zai wadata shi da imaninsa. Amma dukkan harka ta zalunci, ta na isa, ta kama karya, ta da kani sai ‘ya'yana sai matana, wannan ba harkar arziki ba ce, cin zali ne. Ana cin zalinmu a ƙasar nan, wannan ba za mu iya koka ba. Amma idan ba su ji kukanmu ba, to muna kai ƙarar su wajen Allah subhanahu wa ta'ala, i bi mana haƙƙinmu, i kawo mana canjin shugabannin da za su taimaki bayan Allah, tun daga musulmi har ya zuwa Kirista, domin haƙƙi ne a kansu da rayuwarmu da kasuwancinmu da nomanmu da iliminmu da tsaronmu. Wajibi ne ina kan gwamnati, amma gwamnati ta gajiya, ta kasa. Yau ga 'yan Boko Haram sun sake shahara a Maiduguri, ne ma suke su komo da ƙarfinsu. Yau ga 'yan Boko Haram sun fara komowa da ƙarfinsu a Maiduguri. Yau ga 'yan kidnappers masu sace mutane, su ƙona gidajen mutane, su ci mutuncinsu a Afirka, wata arewa maso yamma. Yau ga su kullum haɓaka yake. Don haka mai amfanin wannan mulkin na APC a wajen talaka bai da amfani, domin mu yanzu an hana mu zaman lafiya. Damuna ce za ta zo, talaka ba za su je gona ba, su yi ƙoƙarin su ce za su yi noma domin su samu abin da za su tsira da shi su ci, su samu abin da za su sayar su yi aure auren 'ya'yansu, su yi tufofi. Babu wannan. Gwamnatin kuma ba taimaka talaka suke ba, kullum azabtar da mu suke. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, waɗannan shugabanni in za su shirya, Allah ka shirye su, kai ka ba su mulki. Idan ba za su shiryu ba, Allah mun kai ƙarar su wajen ka, Ubangiji ka canza mana su zuwa wasu shugabannin da za su taimaki Najeriya, su taimaki 'yan Najeriya. Kukan mu kenan a wajen ka ya Ubangiji. Sun fi ƙarfin mu, amma mun san Allah kai da ka ba su mulki ka fi ƙarfin su, domin alƙawi ne kai. Don haka muna neman mafita, muna neman tsira, muna neman rahamarka da jin ƙanka a ƙasarmu Najeriya. Halin da talaka yake ciki, Allah ka kawo mana mafita. Mu kuma mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da gyara halayenmu, Ubangiji zai taimake mu. Allah ya karamta ɗan adam fiye da mala'ika, muna da daraja fiye da ta mala'iku. To amma mu ma wani lokaci da laifinmu sai mu bijirewa Ubangijin, mu ɗauka waɗannan shugabannin su suke da arzikinmu, su suke da lafiyarmu, kuma ba wata uwa da suke tsinana mana ko a asibiti ko a komai, saboda sun riga sun talauta 'yan Najeriya. Ka ga mutum an ba shi shinkafa keji 10, a sa masa sifika ina ya gode, ya gode, wani Allah ya saka da alheri, ko gwamna kaza ko kaza. Ai kaga lalacewa ta yi yawa.
Keji 10 idan kana da iyali kwana nawa za ta yi maka? Ba ta yi maka kwana 2 ba ko kwana 3. Amma ka fito kana ɗaura gindi kana cewa masu mulki suna da adalci, kai ne mara adalci, kai ne kuma mara tsoron Allah, domin idan bai baka wannan shinkafa ba ma ina raya ka. Amma sai ga an ce wai gwamnatin tarayya ta ba da shinkafa na ƙarya na buge. Yanzu shinkafar da ake cewa ana sai da ita watan keji kilo 50, an ce shinkafar ma ta yi expire a yanda ake faɗa.
Wacce ake kawo amma daga ƙasashen waje.
Wacce ake kawo daga ƙasashen waje, wacce custom suka karɓe. An ce ta yi expire, ana sayarwa da mutane ko 40,000 ne ko nawa ne. Akwai cutarwa. Ƙasar nan gwamnati ba za ta iya riƙe 'yan ƙasa ba. Dole mu abin da muke buƙata a arewa a ba mu tsaro, kada a yi mana komai, hanya kada a yi mana. Abu uku muke so a arewa a yi mana. Na farko, a ba mu tsaro. Na biyu, a ba mu ilimi. Na uku, a taimaki talakawa da kayan noma. Wallahi in aka yi mana haka mun gode wa gwamnatin Tinubu, in dai ta mana haka, wannan abu ukun ta ba mu shi, to mu tai mana komai. Amma abu ukun babu alamar abu ɗaya zai samu, sai dai muna wa kanmu fatan alheri, domin fata na gari lamiri.
To amma dama ai an ce gyaran targaɗe ba fiye jin daɗin sa aka yi ba, amma bayan an gama kuma shi wanda aka yi wa gyaran sai ya ji kamar ma ba a yi ba.
Fatan Abbas, akwai alamar inda gyaran targaɗe yake cewar kai da isame ka ko shi da isame shi ya masa sauƙi ko karaya ko tsagewar ƙashi. Duk inda aka yi ɗori ya yi sati 3 kwana 21, sai ka tabbatar ɗorin nan ya yi ko bai yi ba. Ya yi nisa wata ɗaya. To Abbas, yau wata mai sunan wata wajen wata 22 muke ciki. Abbas, har yanzu ɗorin nan ɗanye ne. Har yanzu wannan aka ɗoran bai ɗori ba.
Ba irin kuma koma bayan da aka samu ƙasar akai ba ne ba?
Ba magana koma baya ba, rashin iya mulki ne, rashin iya tsari ne, rashin kuma ƙwarewa, da kuma sai abin da turawa suka ce da su za su zo su aikata a ƙasar nan. Shugabannin sai abin da turawa suke so shi suke yi, ba abin da 'yan ƙasar suke yi ba. Amma da abin da 'yan ƙasar suke so ne, ai da ta yi wannan aka karya ko ya samu tsagewar ƙashi ko ya samu targaɗe, wallahi da tuni ya warke.
Amma yanzu an ce shugaban ƙasar ya ɗauko hanyar kawo ƙarshen wannan ƙuƙumi, tunda an ce ya biya wasu tarin kuɗaɗe da IMF ke bin wannan ƙasa.
To waye suka ciyo? Ba su suka ciyo ba Alhaji. Me aka yi mana da shi a ƙasar? Tiriliyan nawa Bola Tinubu i ciyo? Nawa aka yi mana aiki da shi? Duk a tace ayyukan da aka bayar da manyan da ƙarya da gaskiya a cikinsa, nawa aka yi? Kai ɗan.